Ba Kannywood na kawo garin Lagos ba, Adam A. Zango na kawo a matsayin independent filmmaker. A baya kaddara ce ta hana ni in auri Fati Washa da kuma Nafisat Abdullahi. Haka zalika, canjin yanayin aiki ne canza ni daga masana'antar Kannywood zuwa independent filmmaker, wanda na haɗa ma'aikata da kuma jagorori a cikin ƙungiyar, wanda ni ko kaɗan ma bana cikin jagororinta. Sa'annan kuma na zo garin Lagos ne domin na cike gurbin da babu shi, wato standard mawaƙin Hausa wanda zai dinga zuwa show show domin Hausawa da kuma sauran ƙabilu. Domin kuwa a garin Lagos akwai Yarabawa, akwai Inyamurai da sauran yaruka da suke yin waƙa a matsayin artist, amma kuma babu wani standard mawaƙi Bahaushe wanda zai dinga share musu kuka a duk lokacin da suka buƙaci wani shows na Bahaushe. To na zo in cike wannan gurbin ne da aka rasa a garin Lagos. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Daga Mujallunmu daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. A yau gidan TV namu na AMD TV Hausa mun kawo muku shahararren mawaƙin nan kuma shahararren jarumi a masana'antar Kannywood, Adam A. Zango, wanda a halin yanzu ya bar masana'antar Kannywood ya koma independent filmmaker, sannan kuma independent singer, wanda ya zama Hausa singer in Lagos kenan, wanda a halin yanzu jarumin ya tattara kuma ɗan shi gaba ɗaya ya koma garin Lagos domin gabatar da harkokin shi a can na fim ɗin ne da kuma harkar waƙa baki ɗaya. Amma dai kuma an ce magana a bakin mai ita ta fi daɗi. Ga yadda tattaunawar ta kasance tsakanin jarumi Adam A. Zango da wakilanmu. Sai jarumi Adam A. Zango ya ƙara da cewar, na dawo garin Lagos ne domin ne kusa da masoyana da ke a nan kudancin Najeriya, domin kuwa yawancin show show da ake gabatarwa arewa catch up kawai muke yi, ba wani ingantaccen show ba ne da za a ce wai nan mu zo mu gani. Amma kuma a nan Lagos ana yin show ingantacce. Sa'annan kuma mutane suke tsallaken ƙasar Najeriya wanda suke makotaka da Lagos masu sun sha wahala ba, nesa ta zo kusa, domin kuwa ga Adam A. Zango ya zo domin gabatar da shows shows a garin Lagos domin Hausawanmu masu sauraron waƙoƙinmu da kuma sauran yaruka da suke son yarenmu. Sa'annan kuma gaba ɗaya a ƙasar Najeriya maka ta mahaukaci karankatakaf, babu wani guri inda zaka je kai show ka nishaɗantar da masoyinka, sannan kuma ka yi abin ya ji daɗi, ka ji daɗin abin, ka gabatar da shi cikin nishaɗi da farin ciki, sannan kuma da walwala, sannan kuma da ci gaba kamar garin Lagos. To sai kuma gashi a garin Lagos ɗin babu wani artist Bahaushe da zai zo ya gabatar da show kamar yadda su Wizkid, Davido, Olamide suke yi a tara ɗimbin masoya. Mutanen Lagos ba iya Hausa ba ne ba, suna sauraron waƙoƙin mu sosai da sosai. Haka zalika kuma suna buƙatar a ce ga wani Bahaushe yana gabatar da show kamar yadda su Davido, su Wizkid suke yi. Sa'annan kuma abin da yake faruwa shine ni na zo garin Lagos ne domin na cike wannan gurbin da aka rasa, domin kuwa za a ce yau ga wani Bahaushe shi ma yana yin show kamar yanda waɗannan mawaƙan su Wizkid da Davido suke a garin Lagos. To wannan gurbin na zo in cike a garin Lagos, saboda babu inda za ka yi show ka samu farin ciki da kuma nishaɗi, ka ji cewa kana yin show ɗin da zeal ɗin abin a jikinka kamar garin Lagos. Shi kaɗai muke da shi a Najeriya. Sa'annan kuma ni yanzu gashi Adam A. Zango ma ya zo domin gabatar da wannan shows shows ɗin da aka rasa shekaru da dama. Ana buƙatar a ce yau ga wani artist Bahaushen mawaƙi ya zo garin Lagos ya zauna domin gabatar da irin wannan al'amuran, amma an rasa. To amma yanzu ga Adam A. Zango ya zo garin Lagos domin gabatar da wannan al'amari insha Allah. Sai jarumi Adam A. Zango ya ƙara da cewa, sa'annan kuma akwai albishirin da nake so na yi masoya cewar wannan gurbin da na zo in cike wanda babu ɗan arewa a cikin shi, na zo ne ba don kowa ba sai domin su, saboda idan aka gayyaci wani show ma wani mawaƙi a show, za su ga cewa gashi ɗan arewa kuma masoyinsu Adam A. Zango shine yake gabatar da show a wannan gurin. Kaga dole Hausawan mu da yan arewa wanda suke zaune a nan garin Lagos da kuma kudancin Najeriya suke mai kwataka da Lagos za su ji daɗi a ce ga wani daga cikin mawaƙan arewa waɗanda yana daga cikin masoyan da suke faranta zukatansu ta hanyar waƙoƙi da kuma harkar fina-finai ya zo gare su kusa da su domin gabatar da show da zai faranta musu rai. Wannan shine abin da yasa ina kuma gaya masoyana cewar su kwantar da hankalinsu, Adam A. Zango ya dawo garin Lagos ne domin su. Sa'an nan sai suka ƙara tambayar shi da cewar, na ji kayi maganar mawaƙan da suke a nan kudancin Najeriya, idan na fahimce ka kana nufin cewar za ku yi aiki tare da su ne? Sai ce, abin da ma nake so na faɗa maka cewar abin da ya kawo ni kenan, ina so mu zauna da su mu yi aiki tare da su, saboda wannan gurbin da babu Bahaushe a ciki, tun daga yaren Yoruba ga Ibo ga Igala da sauransu, duk muna da su mawaka. To kuma ina son a ci ga wani Bahaushe wanda zai joinin nasu su dinga yin al'amuran su tare. Saboda a halin yanzu ma na yi magana da manya-manyan mawaka da muke da su a Lagos guda biyar: Tekno, Olamide, Phyno, Davido da Lyta. Kuma akwai manya-manyan mutane da muke tare da su da kuma abokan arziki da suna ƙoƙarin haɗa ni da su waɗannan mawaƙan, da kuma iyayen gidanmu wanda ƙoƙarinsu shine su ga cewa mun yi bidiyo da waɗannan mawaƙan, za mu yi waƙoƙi kuma za mu bidiyo su a shekarar 2020 ɗin nan da muke ciki. Sannan kuma insha Allahu rabbi za mu zauna mu dinga yin aiki tare da su.
Kuma yanzu haka ma ina masoya na albishi da cewa a cikin shekarar 2020 za mu yi ayyuka da su insha Allah. Sa'annan kuma ina so in gaya wa masoyana da ke arewacin Najeriya cewa akwai wani tunani da suke cewa idan mutum ya dawo kudanci ko nan garin Lagos yana canza tarbiyyar shi ko kuma wata ɗabi'a ta shi. To su sani cewar Adam A Zango yana nan da halin shi da kuma tarbiyyar shi kamar yadda suka sani a baya. Sa'annan kuma zama na a Lagos ba zai taɓa sauya ɗabi'ata ko kuma ya sa in yi wani abu na Allah wadai ko kuma abin da za a zage ni akan shi ba. Haka zalika kuma waɗannan mawaƙan da nake gaya maka, su Phyno, Tekno da Bido da waye, ba fa na ce maka sun san ni ba ne ba, ba su san ni ba. Amma dai insha Allah inda muka wannan ayyukan da su za su san ni, kuma sannan za su buƙaci cewar su dinga yin aiki da ni, saboda kamar yadda nake buƙatar Yarabawa da Inyamurai a cikin harkata, su ma kuma suna buƙatar Hausawa. Haka zalika Hausawa mu suna buƙatar su waɗancan mawaƙan. Sannan kuma yin collabo da zamu yi da su zai sa cewar an gamsar da Yarbawa da Inyamurai kuma an gamsar da Hausawa, domin kuwa a cikin waƙar Olamide ga Bahaushe ɗan arewacin Najeriya kuma masoyin mutanen arewa wanda yake gabatar da waƙoƙi domin nishaɗin su. Sa'annan kuma ni kuma wanda suke buƙatar mutanen Yarbawa da Inyamurai, gashi na mun yi waƙa da Phyno da Bido da Olamide. Ka kenan an haɗa abin ya zama jimilla, ya zama an gamsar da masoya daga kowane ɓangare. To shine abin da nake so ka fahimta akan al'amarin. Amma kuma dai magana shine ba su sanni ba, kuma insha Allah da mun yi wani aikin da su za su sani. Kuma insha Allah idan aka samu lokaci bayan mun haɗe mun zama collabo da ni da su, zan niga gayyatar su mu je show, mu gabatar da show tare da su a can arewacin Najeriya kenan, irin jihohi irin su Kano, Abuja, Kaduna da sauransu, saboda a can ma suna da masoya kamar yadda nake da masoya a nan kudancin Najeriya. Sa'annan kuma magana da nake maka shine hakan zai sa masoya su ji daɗi, kasancewar gashi an haɗa da mawaƙan arewa da mawaƙan kudu an zama ɗaya a guri ɗaya. Hakan zai sa su ji daɗi. Sai suka ƙara tambaye shi da cewar kenan yanzu abin alfaharinmu shine jarumi Adam A Zango ya kawo mana Kannywood Lagos. Sai amsa da cewar ba Kannywood na kawo Lagos ba, kamar yadda na faɗa maka a baya, na bar masana'antar Kannywood tun watanni 6 zuwa 7 kenan. Yanzu dai abin da na kawo Lagos shine ni bana cikin masana'antar Kannywood, ni independent filmmaker ne, sannan kuma independent singer wanda nake gabatar da ayyuka na a kungiyance, wanda ƙungiyar ni na asasa ta. Sa'annan kuma dai abin da zaka mamaki ma shine bana cikin shugabannin ƙungiyar, amma kuma ƙungiyar ni na kafa ta. Sa'annan kuma dai abin da zan faɗa maka shine na kawo sabuwar wata kafa ne ta waƙoƙin Hausa da kuma fina-finan Hausa a garin Lagos, ba wai ƙungiyar masana'antar Kannywood ba, saboda ni yanzu bana cikin masana'antar Kannywood. Sa'annan kuma zuwa na Lagos tamkar kawo wa arewacin Najeriya ci gaba ne, saboda na zo ne domin yaɗa yaren Bahaushe a nan kudancin Najeriya. Kamar yadda dama a baya dai akwai yaren, sai dai kuma yanzu na zo ne domin in zauna standard domin yaɗa wannan al'adar ta Bahaushe da kuma yaren Malam Bahaushe. Idan muka yi waiwaye zuwa baya, kwanakin baya an ta raɗe raɗin cewar kana da alaƙa da jaruma Fati Washa da kuma jaruma Nafisa Abdullahi. Shin menene gaskiyar wani al'amarin? Tabbas mun yi soyayya da Nafisa Abdullahi kusan shekara 4 kenan baya. Haka zalika kuma daga bisani muka zo muka rabu, saboda ba ma akan mu ba. Irin haka yana faruwa ko a cikin unguwa ma, kana soyayya da mace, sa'annan kuma kana da ƙudurin ka aure ta, sai wani abu ya zo ya gindaya a tsakanin ku ku rabu, sa'annan kuma ka nemi wata, sannan kuma ka aure ta. Sa'annan kuma duk da hakan dai muna yin fim tare kuma muna girmama juna, babu cin mutunci, babu komai. Haka zalika kuma ita ma jaruma Fati Washa, ita ma mun yi soyayya da ita. Haka zalika kuma daga baya muka zo muka rabu, saboda a rayuwa kana so ka auri wadda kuka shaƙu da juna, sa'annan kuma komai naku ya zo ɗaya, sannan kuma da wasu halaye da yake tsakaninka da ita. Sa'annan kuma da wani abu wanda danginka cewa sun kasance cewa sun yarda da ita, sa'annan kuma komai da kuma bai saba da yanda su danginka suke so ba. Kawai da irin wani abun kadara tana faruwa tsakanin kowa da kowa lokacin da kake soyayya da wata, kake son ka aure ta, idan irin haka ya zo kaddara baka aure ta ba. Amma ita ma kuma duk da haka, baya ga haka mun ci gaba da zumuncin mu da girmama juna, sannan kuma mun ci gaba da yin fim tare. A kwanakin baya mun samu labarin yadda jarumi Ali Nuhu, sa'annan kuma kusan dai abokin aikinka Ali Nuhu, ya kai ka kotu. To ya kaji lokacin da aka ce Ali Nuhu ya maka ka a kotu? Sai ya ce lokacin da na ga takardar sammaci cewa wai Ali Nuhu ya kai ni kotu, ni da kaina na ɗauki wa namiji tas na ce mishi gaskiya ka bani kunya. A duniya ina da dangi sama da mutum 500, na haifi ɗana na fara na sa sunanka. Amma duk da haka hakan bai sa kaya halaccin akan wani ɗan ƙaramin abu wai zagi. Zagi ma ba bidiyo ko waƙa ba, zagi ne guda ɗaya ka kai ni kotu. Haka na mishi sai na faɗa mishi, saboda lokacin na yi matuƙar mamakin ganin cewa wai yawa Ali Nuhu ne wanda halacci yasa na ɗauki sunan ɗana na fara na sa sunan shi ya kai ni kotu. Na yi matuƙar mamaki a lokacin. Amma kuma a lokacin ake ta cewar har ila yau ba ku sasanta a tsakaninku ba. To ko me gaskiyar hakan? Sai ya ce an shiga tsakani kuma an sasanta, magana ta ƙare, magana ta mutu.
Sai dai kuma akwai wani abu guda ɗaya da Hausawa suke cewa mutunci madara ne, idan ya zube ba za a iya kwashewa baki ɗaya ba. Amma kuma ina da wani abu guda ɗaya: ko yau ko gobe wani yaron jarumi Ali Nuhu ya zo ya zage ni a social media, ba zan tanka mishi ba, saboda mahaifiyata da kanta ta ce min ko ba ma a tsakaninmu da su ba, duk wanda ya zage ni, ko da ita ya zaga, idan har na rama ko na mai da martani, ba ta yafe min ba. Amma mutane suna ta raɗaɗin cewar ba ka iya zama da aure, wani abin da ake ce malam Bahaushe kana da yawan auri saki. Sai ce gaskiya ni ba mai auri saki ba ne ba, kuma ba zan iya ga maka dalilin da yasa na rabu da matata ta farko ba, da matata ta biyu, da matata ta uku ba. Sai dai kuma Allah Subhanahu wataala yana kaddarta wa dan adam kowane abu a rayuwar shi, kuma kowane dan adam da ka gani a duniya yana da kaddararsa. To ni ina ga tawa kaddarar kenan. Sa'annan kuma har ga Allah babu wanda zaka ce wai mun rabin kuma a ce wai laifina ne. Dukansu duk wanda zaka magana ita, babu wanda ta ce maka laifina ne. Kawai dai mun yi zaman aure da su, kaddara ta zo ta raba, mun rabu. Amma kuma ni ina ganin haka a matsayin kaddara ta ce, abinda Allah ya jarabce ni da shi kenan, kuma ina nan akan jarabawar, ina niyyar Allah Ubangiji ya sa in ci jarabawar, saboda kaddara ta kenan a rayuwa, saboda kuma ɗan adam yana da kaddararsa. Sa'an nan kuma ina son faɗa wa mutane wani abu guda ɗaya: tun mutumin da ya kasance ya aure su rabu da matar shi ya aure, to kuma ku gane wannan mutum ba mazinaci bane ba. Saboda ina son fahimtar da ku wani abu guda ɗaya shine, ni Adam A Zango muka ta mahaukaci, duk duniya, duk masana'antar Kannywood, babu wanda mata suke so sama da irina. Me zan yi da mace? To jarumi Adam A Zango, Allah Ubangiji ya baka ikon cin jarabawa, sa'annan kuma ya ba mu ikon dacewa duniya da lahira, sa'annan kuma ya baka iko da kuma nasara a wannan sabon aiki da ka fara, wato a garin Lagos, na maye mana gurbin da ba mu da shi a jihar Lagos, wato bahaushen mawaƙi daga arewacin Najeriya. Domin kasancewa da shirin daga majallunmu daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode, AMD TV Hausa ta kuci.